Jama'a masu kallon mu a wannan kafa tamu mai albarka ta Sunna TV Kano. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a ‘yan uwa musulmi, a wannan faɗakarwa tamu da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. A yau faɗakarwar mu muna bayani akan ibadoji. Ibadar da za mu ɗauka shine ibadar ciyarwa da taimako. Ciyarwa da taimako ana haɓaka ladansu a wannan watan na Ramadan. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan sadaka da kyauta ne. Amma idan watan Ramadan ya zo yana lillinkawa kamar iska asuba. Wannan yake nuna duk da kyautarsa da sadakarsa da taimakonsa, idan wannan wata mai albarka ya zo yana lillinkawa. Ya kamata ‘yan uwa mu fahimci cewa al'umman musulmi suna cikin buƙatuwa, suna buƙatar a taimaka musu. Ka fita ka nemi maƙota da abokai da ‘yan uwa ka taimaka musu. Farkon wanda za ka fara taimakawa iyalanka. Don wani ya zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ina da dinari, me zan yi? Ya ce ka ciyar da shi a kanka. Ya ce ina da wani, ka ciyar da kai ga matarka. Ina da wani, ciyar da shi da ‘ya'yanka. Ina da wani, ciyar da shi da ‘yan uwanka. Sannan na kusa zuwa na kusa zuwa na kusa. Sannan ka ƙetara. Ba a so musulmi ya zama inuwar giginya. ‘Yan uwanka suna cikin halin ƙaƙanikayi, baka taimaka musu ba. Ya kamata da iyayenka, da iyalanka, da ƙannai da yayyen iyayenka, da ‘yan uwansu, da ƙannai da yayyanka, ka taimaka musu idan kana da hali. Ka taimaka maƙota, ka taimaka mutanen da kake aiki da su marasa masu ƙaramin ƙarfi a kamfaninka. Ka taimaka mutane da suke da ƙaramin ƙarfi a ma'aikatarka, a rumfar kasuwarka. Ka taimaka waɗanda suke ma gadi da abinci da kuɗi da kayan sallah a cikin wannan wata. Duk wanda yake ƙarƙashinka tun daga kan rumfar kasuwa ko a ƙarƙashin kamfani ko a gidanka yake ma aiki, ka wadata shi a cikin wannan wata. Ka ciyar. Jama'a suna cikin ƙunci, jama'a suna cikin mawuyacin hali, abubuwa sun yi tsada, abubuwa sun yi tsamari. Don haka mu nemi Allah, mu nemi ladan Allah a cikin wannan wata. Shi yasa na faɗa a hadisin da ya wuce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa watan Ramadana ya zo, wata mai alkhairi, wata mai albarka, watan Qur'ani, watan kyautata ayyuka, watan sadaka da sauransu. Duk waɗannan ababe abin da ake so mutum ya dage ya yi su. Kuma mun san ciyarwa tana da lada ƙwarai da gaske, musamman ga mabukata. Ga marayu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar taimakawa maraya, ya ce ni da wanda yake renon yara za mu shiga aljanna haka, ya nuna ‘yan manuniyarsa da babbar yatsarsa. Za mu shiga aljanna tare da shi haka. Don haka mu taimakawa marayu, mu taimaka iyayen marayu, mu taimaka tsofaffi. Wannan wata ne da Allah ya turo mala'ika yake shela, ya ce ya mai son alkhairi gabato ga watan alkhairi, i kyauta, i sadaka, i taimako, ciyar da abinci, ciyarwa da komai da komai. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla bin nasi, man salla wan nasu niyama, wanda ya salla mutane suna bacci da daddare ya tashi ya yi azumi cikin tsananin rana, ya ciyar da abinci, wa at'ama ta'ama, ya ciyar da abinci, ya yaɗa sallama, za a ce mishi zai shiga aljanna salin alin. Ashe yana daga cikin abubuwan da ake shiga aljanna cikin kwanciyar hankali shine ciyar da abinci. Mun san ƙananan ma'aikata da ƙananan 'yan kasuwa da dukkan wani mai ƙaramin aiki, ƙaramin hali, kai dukkan wani da albashinsa daga 70,000 ne ko 80 zuwa ƙasa, a wannan hauhawar kayan ya rushe albashin shi wajen a kashi uku da kyar yake ɗaukar kashi ɗaya. Domin abin da da za ka shiga da 10,000 ka siyo ka zo gida, yanzu in ka je da 30,000 baka iya sayan sa. Masu ƙaramin albashi sun rushe, 'yan kasuwa ƙanana sun rushe, abubuwa sun yi tsada, wasu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu da arziki da kuɗi da dukiya. Domin dukkan tsanani da za a shiga wani yana cikin wadata, dukkan wahala da za a shiga wani yana cikin jin daɗi, dukkan matsi da ake shiga wani yana cikin yalwa. Wannan sunnar Allah ce. Allah baya matsantawa al'umma gabaki ɗaya, baya takura al'umma gabaki ɗaya.
Baya hana al'umma wani abu gabaki ɗaya, sai dai ya ba wasu ya hana wasu. Waɗanda ya ba, ya ba su ne don ya jarrabe su, ya ji za su ji tausayin na ƙasa, za su taimaka mutane, za su yi amfani da dukiyarsu su nemi aljanna, za su yi amfani da dukiyarsu su nemi kusanci ga Allah. Wanda kuma bai ba ba, su ma jarraba ne, za su yi haƙuri, abin da suka samu su yi manajin ɗin shi, ba za su yi maula ba, ba su yi sata ba, ba su yi ƙwace ba, ba su yi 419 ba, ba su yi kidnapping ba, ba su yi duk wani abu na hanyar samun kuɗi na haramun, su toshe kunnensu, ba za su toshe kansu, ba za su yi shi ba. Shi ma in suka ci wannan jarabawan, da waɗancan da wanda aka ba da wanda aka hana, dukkan su su samu kusanci wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku masu wadata, ya ku shugabanni, ya ku wanda Allah ya horewa, ga watan ciyarwa, ga watan tufatarwa, ga watan kula da marayu, ga watan taimakon mutane. Dan Allah, dan darajar Allah, dan neman aljanna maɗaukakiya, ku fito ku ciyar da al'umma domin ku yaye musu ƙuncin da suke ciki. Allah ka yaye mana duk abin da yake damun mu, Allah ka taimake mu, Allah ka mana tagomashin alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.